Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon mu, wanda a cikinsa ne za mu tattauna akan abin da ya shafi cutukan da suke samun gashi da yacce za a magance su, da kuma nau'ikan gashi ga ɗan adam, sannan da abubuwan da ke sabbaba zubar gashi. Saboda haka kasance da Hausa Chemist TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna subscribe, ka danna alamar like. Mu shiga kai tsaye cikin bidiyon mu kamar haka.
Assalamu alaikum. Ina mana barka da zuwa. A yau da izinin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala za mu tattauna ne akan abin da ya shafi cutukan da suke kama gashi da hanyoyin da za a bi wajen magance su da kuma kare kai daga kamuwa daga ire-iren waɗannan cutuka da suke kama gashin mutum. Za mu yi bayani kaɗan akan abin da ya shafi gashi, sannan kuma za mu buɗe filin tambayoyi. Gashi wata hula ce mai kyawu da ƙyalƙyali da tsada da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam daraja da martaba da ita, ba don komai ba sai don ya ƙara masa kyawu akan kyawun da ya masa. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙawata halittu ya kyautata halittarsu. Akan samu faɗuwar gashi yayin da ake taje kai. Wannan ba abin damuwa ba ne, sabida idan ya faɗi wani zai fito ya maye gurbinsa. Binciken ilimi ya nuna cewa adadin gashin kan ɗan adam ya kai guda 100,000 a taƙaice. Kowane gashi daga cikin gasussukan kan ɗan adam yakan rayuwa ne na tsawon shekara 4 a duniya. Sannan bayan nan sai ya ƙara kwana 40 sai ya faɗi. Gashi kala biyu ne. Na farko shine gashi mai maiko. Wannan kalar gashi yana fitar da wani farin gari. Wannan dole ake wanke wannan gashi a kullum sau ɗaya. Amma idan za a wanke, kar a yi amfani da wani chemical na wankin kai kamar sabulu ko man shampo da dai sauransu. Amma ana buƙatar idan za a wanke shi a yi amfani da sabulun sulfur, shine a Larabci ake kiran shi da suna sabulun kabareti. Bayan ya bushe, an bar gashin ya bushe, sai a shafe wannan gashi da man zaitul khuru, wanda a turance shine castor oil. Nau'i na biyu daga cikin nau'ikan gashi shine busasshen gashi. Wannan kalar gashi akan wanke shi ne sau biyu a sati ya wadatar. Sannan a shafa mai man zaitun bayan ya bushe, ba tare da an shafa masa komai ba ko kuma an wanke shi da wani nau'i na sabulu na wankin kai. Ya wadatar hakan a ƙyale shi. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau.
Eh likita, mun fahimta sosai. To amma ina da tambaya likita. Shin me ke kawo zubewar gashi da yacce za a magance hakan? Mun gode.